Wanda ya tara mu a wannan rana mai albarka a yau ranar Juma'a. Khutubarmu tana bayani ne akan kowa ya ma kansa hisabi. Lalle kamar yadda muka sani, mutuwa tabbas, hakanan kuma hisabi gaskiya ne. Sa'an nan bayan mutuwa da hisabi, makoma ko ma ta zamanto aljanna, Allah sa muna ciki, ko kuma makoma ta zamanto wutan jahannama, Allah ya tsare mu. Don haka kowa a cikin bayi wanda ya kasance mafi hankali a cikin bayin Allah, wanda ya fi sa'ada a cikin bayin Allah, shine wanda zunubansa za su shagaltar da shi, su hana shi kulawa da zunuban mutane. Amma wanda yake shine mafi jahilci, shine mafi taɓewa a cikin mutane, shine wanda zai kasance laifukan mutane su ne a gaban idanunsa a daidai lokacin da yake aikata zunubansa bai kallon waɗannan zunuban, saboda lallai su zunubai kamar duwatsu suke, babu wanda zai iya hangan abin da ke bayan dutse sai ya hau wannan dutse. Bi ma'ana, idan ba ka taka zunubanka ba, ba yadda za a yi ka ga zunuban sauran mutane. Idan kana kulawa da zunubanka, kana kallon zunubanka, to zunubanka za su hana ka kulawa da zunuban mutane da laifukansu. Babu wani ɗan adam face yana kurakurai, yana saɓa wa Allah, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa dukkan ɗan adam mai kuskure ne, amma mafificin masu kurakurai shine wanda idan yayi kuskure yakan tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Kowane ɗan adam idan ya sa idanunsa akan zunubansa, zai ga zunubansa sun shige a gabansa gaba ɗaya, ta yadda ko da motsawa ba zai iya ba. Don haka abin da ya kamaci ɗan adam a wannan lokacin, ya himmatu yadda zai kankare zunubansa ta hanyar ya yi kyakkyawar tuba, sa'an nan kuma ya mayar da abubuwan da ya zalunci mutane, ko kuma ya nemi gafarar waɗannan mutanen bisa ga zaluncin da ya musu kafin lokaci ya ƙure masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana falalar tuba, yake cewa na rantse da Allah da raina ke hannunsa, da a ce ku ɗin nan da kuke ban ƙasa a yanzu ba za ku yi zunubi ba gaba ɗaya, to da Allah Maɗaukakin Sarki ya shafe ku, ya kawo waɗansu waɗanda suke zunubi, sa'an nan su tuba, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu. Wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana karantar da mu falalar tuba, ba wai don mu duƙufa akan ayyukan sabon Allah ba. Babu wanda zai rinka tuba zuwa ga Allah, yana neman Allah ya gafarta masa zunubansa, face mutumin da ya dawo da hankalinsa zuwa ga zunuban nan nasa. Duk wanda yake kula zunubansa, to ya san akwai jan aiki a gabansa, don haka zai himmatu wurin neman Allah ya gafarta masa zunubansa. Da ma dai a ce dukkan mutane haka nan suke, to da al'amari ya yi kyau. Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu yake cewa, ya ku mutane, ku ma kanku hisabi kafin a zo a muku hisabi. Sa'an nan ku auna mizanin nauyin ayyukanku na alkhairi kafin da za a auna muku wa'annan ayyukan naku na alkhairi. Lalle yadda al'amari yake, abin da ya fi sauƙi, abin da zai fi muku sauƙi a game da hisabin da za a muku tashin alƙiyama, shine ku ma kawunanku hisabi tun a yau duniya. Amma mafi yawan mutane a yau, za ka ga mutum ya duƙufa kan ayyukan sabon Allah, shine zina, shine shan giya, shine zuwa wurin boka, shine neman halal da haramun. Dare da rana zunubansa sun masa yawa, amma ko kula su bai yi ba. A daidai wannan lokacin Shi yana bibiyan zunuban mutane. Ya kamata a ce shi ya mai da hankali akan zunubansa, amma bai neman gafaran Allah, bai tuba zuwa ga Allah ba, ya karkata yana bibiyan zunuban mutane, yana da'awar cewa shi ya fi kowa tsarkakuwa, shi ya fi kowa tsoron Allah, yana ganin kansa ma kai shi ne farko wanda zai shiga aljanna. Lalle wanda ya kasance wannan ita ce ɗabi'arsa, to wannan mutumin ya yaudari kansa, sa'an nan kuma ya zalunci kansa. Allah ya tsare mu. Don haka ya bayin Allah, lallai hisabi, mutum ya ma kansa hisabi tun a nan duniya, wannan ita ce hanyar muminai waɗanda suka gabace mu. Wannan kuma ita ce tambari na waɗanda suka kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki. Haka nan tambari ne na waɗanda suke masu tsoron Allah. Duk wani mumini mai tsoron Allah ne, sa'an nan kuma duk wani mumini yana wa kansa hisabi, yana neman gafaran Allah game da kurakuransa. Ya san kuma lallai ran ɗan adam, hatsarin ran ɗan adam yana da girma. Haka nan kuma cutar ran ɗan adam cuta ce wanda take halakarwa. Makircin ran ɗan adam makirci ne wanda yake mai girman gaske. Haka nan kuma sharrin ran ɗan adam sharri ne wanda yake mara iyaka. Kowane mumini ya san rai yana umarni game da munanan ayyuka. Haka nan kuma ran ɗan adam yakan karkatar da shi zuwa ga bin abin da zuciya take so. Ran ɗan adam tana kira ne zuwa ga jahilci, tana jagorantar mutane zuwa ga halaka. Sai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya rahamce shi, Allah ya rahamce mu gaba ɗaya. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya masa rahama, za ka ga ba zai taɓa barin wa wannan ran ƙofa yadda za ta karkatar da shi zuwa ga halaka ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa duk wanda ya girman kai, ya zaɓi duniya, to lalle wutan jahannama ita ce makomarsa. Amma wanda ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron matsayin Allah, ya hana rai aikata abin da ran yake so, to wannan mutumin aljanna ita ce makomarsa. Allah Maɗaukakin sarki ya umarce mu, mu ma kawunan mu hisabi. Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani, ku ji tsoron Allah, kowane rai ya kalli abin da ya gabatar saboda ranar gobe kiyama. Sa'an nan kuma ku ji tsoron Allah, Allah Maɗaukakin sarki yana da masaniya game da abin da kuke aikatawa. Hisabi, mutum ya ma kansa hisabi yana buƙatar kula da abubuwa guda biyu. Abu na farko, duk aikin da za ka aikata, kafin ka aikata wannan aikin, ka zauna ka yi nazari, ka ma kanka hisabi: idan ka aikata wannan aikin, wace sakamako wace wannan aikin zai jawo maka? Sa'an nan sai ka san ko za ka aikata wannan aikin ko ba za ka aikata ba. Idan ko kai kuskure ba ka yi irin wannan hisabin har ka aikata wannan aikin, to wajibi ne a wannan sa'ilin bayan aikata wannan aikin kuma ka zauna ka ga aikin nan da ka aikata ina ne makomarsa. Idan aiki ne wanda yake na zunubi, to shi kenan sai ka yi maza-maza ka nemi Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta maka. Idan ko aiki ne wanda yake na ɗa'a, sai ka gode wa Allah Maɗaukakin sarki, ka nemi Allah ya baka damar ci gaba da aikata ayyuka na alkhairi. Sa'an nan kuma wajibi ne a kowane lokaci ka rinƙa la'akari game da umarnin da Allah Maɗaukakin sarki ya maka, ka shikita wannan umarnin game da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya haramta maka, ka bar wannan abun. Sa'an nan kuma duk wani aiki, ka rinƙa la'akari wannan aikin aikata shi ya fi alkhairi ko kuma barin wannan aiki. Barin wannan aikin ya fi alkhairi ko aikata shi. To wajibi ne mu rinƙa ma kawunan mu hisabi a daidai waɗannan gaɓaɓai. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gane. Idan mutum yana ma kansa hisabi, yana ƙirga laifukansa, to wannan mutumin yana iya sanin cewa lallai shi ɗin mai kuskure ne, sa'an nan kuma yana iya gusar da zunubansa a kan lokaci. Amma duk mutumin da bai kula zunubansa, To wannan mutumin lokaci zai kure masa. Abu Darda'i, Allah masa rahama, yake cewa babu mutumin da zai kasance ya fahimci addinin Musulunci matuƙar fahimta, har sai ya kasance yana ƙyamatar mutane a duk lokacin da suka taɓa haƙƙoƙin Allah. Sa'an nan kuma bayan ya ƙyamaci mutane, ya sake dawowa ya kasance ya fi tsananin ƙyamatar kansa fiye da komai a duk lokacin da ya saɓa wa Allah. Wani daga cikin magabata da ya zauna ya ma kansa hisabi yake cewa, da ba don na san abin da nake a ciki ba, na aikata abubuwa waɗanda suke marasa kyawu, da zan ƙyamaci mutane, da zan rinƙa zagin mutane. Amma tun da ya san abin da yake a kai, shi ma ya san zunubansa kaɗai sun ishe shi ya ƙyamaci kansa, ya rinƙa zargin kansa a madadin ya rinƙa zargin mutane. Wani daga cikin magabata ya kalli mutanen da suke tsayuwan Arfa yake cewa, kai, waɗannan mutanen zan iya cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta musu gaba ɗaya da ba don ni ina cikinsu ba. Saboda yana ganin zunuban da yake aikatawa sun kai su hana Allah Maɗaukakin Sarki gafarta masa da shi da sauran waɗanda suke tsayuwan Arfa gaba ɗaya. To lalle waɗannan mutanen kun ga sun ma kansu adalci, sa'an nan kuma sun ma kansu hisabi. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu a cikin bayinsa na ƙwarai. Magabata a lokacin da suka yi la'akari da cewa lalle babu hanyar tsira, babu hanyar kuɓuta a wurin Allah ranar gobe kiyama sai ga mutumin da ya kyautata wa kansa hisabi, sai suka tsaya suka rinƙa wa kawunansu hisabi, suka kai matuƙa wurin yi wa kawunansu hisabi. Ibrahim Tamimi yake cewa, a wata rana na zauna kawai sai na suranta wa kaina gani a cikin aljanna, sa'an nan kuma ina cin kayan daɗi na cikin aljanna, ‘ya'yan itatuwan aljanna ina ci, ga zuma da madara ina sha, ga matan aljanna sun zo a zagaye da ni. Sa'an nan kuma sai na sake suranta wa kaina, to yanzu kuma gani nan cikin wutan jahannama, an ɗaɗɗaure ni da sarƙa na wutan jahannama, sa'an nan kuma an haɗa ni da abincin wutan jahannama, iccen zaƙƙum da makamantansu. Sai na kalli raina sai na ce, to ya ke rai, yanzu me kike buƙatar a miki? Ya ce a wannan lokacin sai ransa ya ce masa, to abin da nake so a dawo da ni duniya sai na aikata kyawawan ayyuka. Ya ce, to ya ke rai, yanzu kina duniya, kada ki yadda ki kai lokacin da za ki nemi a dawo da ke duniya ba a dawo da ke ba. Ki duƙufa akan ayyuka na ibada kamar yadda kike buƙata. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Amir ibn Qais yake cewa na gamu da wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake ce min lallai mutumin da yake ya kasance mafi kuɓuta ranar tashin alkiyama shine wanda ya fi ma kansa hisabi a duniya. Wanda ya tsananta wa kansa hisabi a duniya shine ya fi kowa kuɓuta ranar gobe kiyama. Wanda yake mafi farin ciki a ranar tashin alkiyama cikin mutane shine wanda yake mai tsananin baƙin ciki a duniya. Wanda yake ya fi kowa dariya a ranar tashin alkiyama shine wanda yake kowa kuka a nan duniya. Don haka ya ku bayin Allah, lallai wajibi ne a kanmu mu yi koyi da waɗanda suke magabata na kirki, sa'an nan kuma mu yi ƙoƙari muwa mu zamanto waɗanda suke jagorori ga waɗanda za su zo a nan baya. Mu zamanto jagorori na gari ga waɗanda za su biyo. Duba ayyukan da yake a kai a yau, idan aka auna waɗanda za su zo bayansa, idan suka yi riko da waɗannan ayyukan, wai za a yabe su ko kuma za a zarge su? Idan ka ga abubuwan da kake a kai, mutane suna iya koyi da kai, sa'an nan ko ka zamanto cikin mutanen kirki, duk wanda ya koyi da kai ana kyautata masa samun rahaman Allah, to ka dage ka ƙara kyautata ayyukanka. Idan ko ka ga ayyukanka ba ayyuka ne na waɗanda za a ce mutanen kirki za su zo su yi koyi da kai a nan gaba, to lalle ka gyara ayyukanka. Kowa ya bar abin yabo a bayansa.
Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan mutum ya mutu, duk ayyukansa sun tsaya gaba ɗaya, sai wanda yake ya bar sadaka wanda take mai wanzuwa a bayansa, sadaqatul jariya, ko kuma mutumin da ya bar ilimi wanda yake wanzuwa a bayansa, ko kuma mutumin da ya bar ɗa na gari wanda yake masa addu'o'i a bayansa. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya mu a cikin bayin Allah na gari. Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya tara mu a cikin Jannatul Firdausi. Allah Maɗaukakin sarki ya miƙar da shugabanninmu. Allah ya sanya musu tsoron Allah a cikin zukatansu. Allah ya sanya musu tausayi ga waɗanda suke mutanen ƙasa a cikin zukatansu. Duk abubuwan da suke faruwa a ƙasarmu da sauran ƙasashen waje na tashin hankali, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana su. Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana su. Waɗanda suke kawo mana tashin hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai, Allah Maɗaukakin sarki ka shirye su. Idan ba masu shiryawa ba, ya Allah Maɗaukakin sarki ka mana maganin su. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.